إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
Habiba ƙarama ɗan
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa yau 27 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, shi kuma ya daidai da 28 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Muna cikin tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan unguwar Tsauni a garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. A tafsirinmu na suratu Ali Imrana, jiya mun kwana kan aya ta 69 ko? A 68 za mu tashi kan 69 insha Allah ta'ala. Za mu amsa wasu daga cikin tambayoyi da suka zo insha Allah ta'ala. Wannan ce assalamu alaikum warahmatullahi. Allah gafarta mana. Barka da warhaka. Allah ƙara mana lafiya da nisan kwana. Amin ya hayyu ya qayyum. To duka Allah ya muna gaba ɗayan mu. Malam, satin da ya gabata kayi magana akan aikin ofis na mata, har ka ce kyawun mace ta zauna a gida, har ka kawo ayar a cikin su Ahzab, sai kuma gashi malaman sun Ahlus sunna da dama suna cewa a bar mata su yi karatu musamman a ɓangaren lafiya. Malam, tambaya ta ne ita ce, shin wannan ayar ta haramta yin karatun boko da kuma aikin mata baki ɗaya? Don Allah muna neman ƙarin bayani. Kaga idan Allah ya hana sai mu aurar da su, ba sai mun bar su ɓata lokaci da kuma dukiyarmu ba wajen karatunsu. Satin da ya gabata na rubuta wannan tambayar amma ba a karanta ba. Allah ya ba da ikon amsawa a nan. To yanzu Allah ya sa an karanta. Shi kenan ko? A ayar tana nan a suratul Ahzab, Allah ta'ala ce wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula. Allah ya ce mata su zauna gidajensu, ba shi ke nuna kuma a kar su fito daga cikin gida saboda wani uzuri ba, amma dai Allah ta'ala ce su zauna cikin gidajensu. Wa qarna fi buyutikunna, zaman gida shine aikin mata. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam asali ga mata shine zauna gidajensu, amma buƙata ta sa su fita, kamar tafiya da sojan jihadi, kamar zuwa ɗebo abinci madawakai, yadda Asma binti Abubakar take yi ma dokin mijinta Zubair bin Awwam, tana zuwa ta ɗebo mai abinci ta kawo. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗe ta hadisin Imam Muslim da waninsa. Asali shine mata su zama su amma su je neman kuɗi da sunan aiki, wannan shari'a ba ta ɗora musu, shari'a ba ta ɗora musu ba. Asali shine su zauna gidajensu, a ciyar da su, a tufatar da su, a yi kula da lafiyarsu. Amma idan mace tana da tsarin da za ta fita domin kula da dukiyarta, ko ta gada a wajen mahaifinta, ko kuma wanda mijin ya ba da dama ta yi, na ba laifi a gare ta, tana iya yi. Maganar kuma aiki na lafiya da kai bayani, wannan jazaman ne yan uwa musulmi su nuna kishinsu cewa matanmu su yi karatu ko ‘ya'yanmu su yi karatu domin kula da lafiyar ‘yan uwanmu mata. Wannan ba laifi ba ne a shari'a, bal ma daidai ne su yi haka, musamman fasikan musulmai, musamman fasikan musulmai. Saboda an taɓa yi mashak Albani irin wannan tambayar a Urdun, aka ce mai hukuncin karatun mata a likitanci, ya ce ya kamata, musamman fasikan musulmai ya kamata su karanta. Ta zuwa ya fasikan musulmai ke suwa yi fasikan mata musulmai, suwa yi wanda ba fasikan mata. Ma'ana dai za su iya karantowa su zo su kula da ‘yan uwansu mata, don ya zama mun tunkuɗa wannan ɓarnar da muke gani ta cakuwa tsakanin maza da mata a wajen aikin asibiti. So daidai ne, ba laifi ba ne, ba sai na sake wani dogon bayani akan wannan Kabiyar ba wai yana nufin ba za su fito daga cikin gida saboda ta maslaha ta kama su ba su yi fita ma. Tun daga misali na baka na Asma binti Abi Bakar radiyallahu anha tana fita. Sannan ba laifi mace ta je ta yi karatun asibiti saboda kula da ƴan uwanta mata. Amma ka ga mace ta je ta karanta wani engineering, an zo ana gini da tana hawa sama ta tana sauka, wannan uban waye sata? Me alaƙa ta da gini? Gini aikin mata? Ba lalura wannan wajen. Ba mu da buƙatar wannan abu a wata cikin musulunci. Ko ga mace ta je ta karanta karatun da za zo ana aikin kwalta da ita, me lalurar da musulmi mace ta je wannan wajen? Me alaƙar mace da wannan aiki? Babu. So yanzu ki karatu, ki karanta abin da zai zama cewa zai taimake ki a addininki kuma zai taimaki al'umma da ke rayuwa a cikinta. Amma ba wai kawai ki je jami'a duk abin da aka ba ki karanta kawai ki zo kina ta daga kafaɗa ce aiki ma kin yi jami'a, na karanta kaza, ki ma kin karanta kaza. Babu hudud na musulunci a cikin wannan abu. Muna keta alfarmar Allah da yawa a cikin wannan abu. Amma ki karanta abin da musulunci ne ke da buƙatar ki. In ki karanta abin da musulunci ke da buƙatar ki, shikenan. Mata in suka yi karatun nurse da ingozoma duk ana buƙatar su. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun musulmi idan za a je yaki da su musalama da sauransu suna zuwa yaki. Idan an sari namiji sai su ziga shi cewa ko ka koma ko kuma ka ba mu makamin mu mu shiga da kanmu. Sai ga mutum yana cewa to kuma ta ma za ku je za ku shiga, to bari in koma. Suna janjarin ɗin mazan. Sannan idan aka sari mutum sai su ɗauko waɗanda aka sara su zo da su su aje su, su ɗauko tabar makaba su ƙona wannan tokar zai zo dinga samu suna titin ɗin raunin da aka yi musu. Kaga wannan ba laifi ba ne kenan matan su yi karatun likitanci su zo su karanta abin da shi muke buƙata. Amma abin da zai baka takaici da haushi sai ga an ce mu matan sai su yi karatu, abin da matan ne ake so kaɗai su kula da wannan abu sai ga ba su karanta. Ka ga mace ta je ta karatu amma ta ɓige da harkar ya ga inda ake son ki je ki karanta matsalolin mata ƴan uwanki, sai da ita koma wani hematology karatun jini, ko ka ta koma wani karatun da bai da wata buƙatar dole sai ta yi ta zauna wani wajen. Ga inda za ki karanta abin da zai baka ta kai zai ga an ce the best gani doctor, sai ga an ce namiji, the best wanda zai kula da al'auran mata namiji, the best. To ku ne kuke me yasa aka ce ku karatu? Ba dan ku daina ku ɗauke mana wannan nauyin ba. To ba komai za ku je ku ta karanta ba mara lissafi ba. Allah ta'ala shi ne mu. Mene ne wanda ce kai wannan ban gani ban karanta ba. Allah ƙara malam lafiya da ilimi mai albarka. Malam dan Allah ina neman addu'a, Allah bani miji nagari ya kawo mini haihuwa ‘ya'ya masu albarka. Allah ya baki miji nagari, Allah ya baki kuma ‘ya'ya masu albarka. Ta bakin daura ce nagari ko mai gari? In kika ce nagari to nagari mai kuɗi kenan ko mai na ji Malam Kabir Gombe yana ba da labari cikin azumin nan. Wata ta sa hotonta a Facebook da lamba waya ta ce Allah ka miji nagari, shi kuma wani ya gani sai buga mata. Ya ɗauka ya ce to ni dai na san dai lafiya da muke da ni da babana da babata, kuma na zan digiri na sauke Qur'ani, kuma dai muna zaune lafiya. To ta ce to kai malam dakata, kuma ya ce wani hada ta Qur'ani kuma na ya sauka su uku salasa marra. Ta ce dakata malam, kana da gida a Maitama a Abuja, kana da shi a Asokoro, kana da shi a ina, duk ta faɗi balagaggun unguwanni a Abuja duka da gida. Ta ce a'a dalla gaba ta ana magana na gari kana magana kana da gida a Lagos can bakin ruwa, ya ce a dalla gaba. So wataƙila shi ma irin wannan ne kuma. To Allah ne ba mu nagari gaba. Gaskiya mata suna buƙatar mazaje nagari, mata suna cikin damuwa. Ko da zuna ya tuna wajen mace uku wallahi ta buga mu waya akan wannan qadiyar, cewa da Allah a masa addu'a Allah ne ba su mazaje nagari daban-daban kuma wannan. Sai ku tsaya da mata ɗaiɗai ku ce ba za ku ƙara ba, wannan ba daidai ba ne. A'a, ai kuwa shi san kansa. Ku ƙara mana tukunna. Ina ruwan kuɗi ne? Ku ƙara mana, ba ruwan kuɗi. A'a, an kai malam Zahardin, an kai kamata ka fara. A ta nan kuma buɗe take ba ga ƙofar masallaci riƙa buɗe ba wani. Ni kuɗi ne ban shi yasa ban ƙara ba. In na samu kuɗin ƙara zan yi.
Ba matsala insha Allah. To kai tambayoyin sun yawa. Ku ba su haka nan sai mu shiga karatu ko? Tayyib. To mu je bismillah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم.
نعم.
قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء.
نعم.
والله واسع عليم. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ود طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gama ba mu labarin cewa Annabi Ibrahim ba ba Yahudi ba ne, ba ba Nasari ba ne, sai dai ya kasance miƙaƙƙiyar hanya yake kanta wadda take ce musulunci. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ce ba wanda suka cancanta su zama masu imani da Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam illa wanda suka kasance tare da shi da kuma wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mu mu'minai da muka biyo bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai Allah ta'ala kuma ya dawo mana labarin waɗannan kafiran Yahudu da Nasara. Waɗansu malamai suka ce a Yahudu kawai banda Nasara. Me suke yi? Wadda ta'ifatun min ahli kitabi, wasu daga cikin ma'abuta littafi, ahli kitabi Yahudawa kenan, saboda itlaqin galibin ya fi tafiya a kansu. Waɗansu malamai suka ce a haɗa su hadda Nasaran gaba ɗaya, suna burace-buracen cewa ina ma da a ce law yudillunakum, su batar da ku da kan hanyar Allah, ku daina bin shari'ar Allah subhanahu wata'ala, su doke ku da kan gaskiya, su mai da ku zuwa ga irin bata da rudi wanda su ma suka samu kawunansu a cikinta. Allah ta'ala ce wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yash'uruna. Ba kowa suke halakarwa ba, ba kowa suke batarwa ba daga bin gaskiya zuwa ga bata ba, sai dai kawunansu. Wa ma yash'uruna, amma ba sa fahimta cewa batar da kawunan suke yi. Yaushe zaka samu mutum akan shiriyar Allah, shiriya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ka ce bar abin da yake dawo zuwa ga Christianity ko ya dawo zuwa ga Yahudanci? Mutumin da yake kallon ka batacce, kai ne yanzu kake kira cewa shi ma ya bar abin da yake na gaskiya dawo zuwa ga bata. In ka yi hankali, babu hankali a cikin wannan. Kana kan Christianity ko kana kan Yahudanci, ka ce wai mutum ya bar musulunci ya dawo ya bi abin da kake tafiya a kansa. Allah ta'ala ce wannan ai rashin hankali ne, rashin fahimta ce. Ka ce musulmi ya bar abin da yake na gaskiya ya dawo ya bi abin da kake tafiya kansa na bata, wannan rashin ganewa ne. Wannan kuma shine illar musulmin da suke da sakaci da addininsu, suke biye makafirai ta fuskar yadda da su da amince musu da ganin cewa a daina matsa ma harkar addini, a sassabta Domin a tafi tare a rungumi juna tare. To da ƙarshe babu abin da za ka kai zuwa gare shi illa ka kabar addininka, ko ka sani ko baka sani. Sai ganka gaba ɗaya ka koma kana ƙaunar kafiri, kana rungumarsa, kuna mu'amala tare, kuna business tare, kuna mitin mitin na yadda za a tafiyar da mutane tare. Na'am, ba laifi ba ne idan ana tare da mutane wanda ba musulmi ba a zauna a tattauna da su domin su dawo zuwa ga addinin gaskiya, kamar yadda muka karanta a jiya. Qul ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Kaga ba laifi ka kira mutum wanda ba musulmi ba ku zo ku yi tattaunawa ta addini. Haka ba laifi kana iya mu'amala ta kuɗi da shi idan ka natsu cewa ba zai cuce ka ba, amma ba wai kai ka ɗauki dukiyarka ka bashi ka ce aje a juya ba. A zo dai ai abin da ba zai ba da wani dogon lamuni ba, ba wani a yadda ba ce za ka saki gaba ɗaya cikin harkar ba. Sannan ba za ka zo ka ce ka daina harkar addininka ba, da haka yana shiga taka kai ma za ka shiga tashi, kamar yadda ‘yan uwanmu Yarabawa suke yi. Idan suna da ‘yan uwa Kiristoci sai a raka juna wajen harkoki. In an ce sallah ta yi, Kiristoci gaba ɗaya su ma su yi sababbin ɗinki, su sa hula, su yi sababbin riga, duk a zo wajen harkar sallah ta musulmai a taya su. In an je Kirsimati su ma a taya su. Wannan ba daidai ba ne. Ba buƙatar su a cikin addininka, ba ka buƙatar su su taimake ka, saboda suka taimake ka mai lada za su samu? Ba ɓata kuɗin suka yi wajen ɗinkin sababbin kaya, me kuma amfanin baɗi bare? To don me za su zo cikin addinin ka kai ma ka ce bari ka rama masu? A ka bari in suka zo suka yi maka, watakila sha'awa ka suke yi. In kai ka je kai masu, sai su ga cewa ba ka kyamar addininsu, sai su ga kai da su duka ɗaya ne. Ko kuma a zo ana magana cin naman Kirsimeti, kaga wasu sakan karin musulmi suna magana ai ba wani abu ne, kasu ga muna kyamar su. A to son su kake so kake yi su gane kana son su? To in kai suka gane kana son su, to kai ma ka zama kafiri. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Mutum zai tashi ne tare da wanda yake so a gobe qiyama. Dole musulmi sai ya da alwala'u wal bara, sai kana da hududin da mutum zai gane nan shine addini na, kar ka shiga, amma can muna iya wata hulɗa da kai. Amma babin addini to babu compromise. Ni ba na wasa da addini na, kai ma kar ka yi wasa da addini. In kuma ba haka ba, zaka koma irin aikin kafiran farko da suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to kar mu dinga tsananta mu junanmu, dukkan mu gari ɗaya muke, da mu da kai duka ɗan uwa ne. Dan haka ka zo mu bauta ma namu wannan shekara, baɗi kai ma mu bauta ma naka. Allah ta'ala ce ƙarya kuke yi. Qul ya ayyuhal kafiruna, kace kai kafire ku saurare mu da kyau, la a'budu ma ta'buduna, bazan bauta ma abin da kuke bautawa, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ku din ma na san ba za ku bauta ma abin da nake bautawa, wala ana abidun ma abattu, har abada bazan bauta ma abin da kuke bautawa, wala antum abiduna ma a'budu, kuma na san ba za ku bauta ma abin da nake bauta ba. Lakum dinukum waliyadin, kowa san gidansu, addinin ku daban nawa daban. Amma zan ce wai mu compromise, ai office din mu ɗaya da kai, waye waye ka shigo in ce ma happy new year, happy Christmas, dan me? Ni in ka mun happy sallah zan ce maka nagode. In na ka zo ka ga na yi shiru sai in ce ni addini na ya hana, akwai mutunta addini tsakanin da kai. Ni addini ce kar in zage naka addini, ba zan zage ka ba, zan ci mutuncin ka ba, zan aibata ka. Wala tasubbu lazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Ofisin mu ɗaya babu ruwa na da zagin addinin ka, ni addini na bai ce in zagi naka, amma ko bai ce kuma in taya kamar nan ba, shi kenan ba. Wa ta'awanu 'alal birri wala ta'awanu 'alal ithmi. To wani compromise za mu addinin nan dan muna office ɗaya da kai? Yes, muna office ɗaya da kai, mu yi aiki, in baka file ka bani file, wannan ba matsala. Amma harkar addini naka daban nawa daban. Lakum dinukum walidin, kowa ya san gidansu. Wai malami ne kan na cewa an ce Najeriya ƙasa ɗaya menene ake jan ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ce. A ƙasa ɗaya amma kowa san gidan uban shi. Wallahi kowa san gidan ubansa. Ku kun san naku, mun san namu. Kowa ya riƙe mutuncinsa, ba shi kenan ba. To Allah ya shirya mu. Da haka Allah ta'ala ce wadda ta'ifatu, wasu daga cikin ɓangaren waɗannan Yahudawan sun yi burin ina ma ku za ku bar addinin ku bi nasu, su batar da ku. Su ne ‘yan bushara ku. ‘Yan bushara a zuwa dinga maka dariya, ana ce maka ka shiga addini, Yesu zai zo. To in Yesu zo da ni da kaiwa zai sha wahala. Ha?
Ai ni da ba jiran Yesu nake. Kai in ka zo, in Yesu ya zo, kai zai wahalar, saboda kai ne baka imani da shi ba. Ni kam dama na imani da shi, in ya zo da inda shi tare za mu yi aiki. To amma kai fa, in Yesu ya zo, Allah kona ka zai da hujja, saboda Yesu ya zo kuma baka imani da shi ba, shi kenan ba. To dole musulmi ya kimanta addininsa, musulmi ya samu izzatun nafs. Kar ka karɓi kaskanci a addinin ka, balle har ka ba mu wani dama ya ma kaskanci. Mun karanta a satin nan ko Allah subhanahu wata'ala ce muna kada mu yadda mu ɗauki wala'i mu ba su illa an tattaku minhum tuqa. To sai Allah ta'ala ce ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhaduna. Ya ku ahlal kitabi, ma abuta littafi, dan me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah alhali kuna masu shaida akan cewa ayoyin Allah su ne gaskiya? Ya ahlal kitabi, Allah ya kira su da cewa ya ahlal kitabi, ya ku kafire ma abuta littafi, me yasa kuke kafirce ma ayoyin Allah bayan kun san cewa kuma kuskure kuke tafiya a kansa, ba daidai kuke tafiya ba? Me ya kai ku zuwa ga wannan barnar? To ku dawo ku rungumi addini mana, ku daina karanta ayoyin Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya karɓe ku, yi mara balale da ku, ya gafarta muku, bal ma yana in shiga da ku cikin rahamarsa. Ba komai ba ne ga Allah, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma in kuka musulunta shikenan sai Allah ta'ala ya yafe muku. To nan zargin su Allah ta'ala ki sai zaki ce musu ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamuna. Ya ku ahlal kitabi, dan me yasa kuke lulluɓe ƙarya da kuke lulluɓe gaskiya da ƙarya? Wa taktumuna al-haqqa, kuke ɓoye gaskiyar, wa antum ta'lamuna, alhali kun san gaskiyar ita ce daidai a wajen Allah. Nan Allah ta'ala sake kiransu tare da cewa maimaita kiran mutum yana buƙatar ya dawo da attention ɗinsa ne zuwa gare ka. Wane na'am, wane na'am, kana ta kiran sai gane cewa lalle akwai buƙatar mai da hankalinsa a wajen da shi yasa kake ta kiransa. Shi yasa aka ce musu ya ahlal kitabi, aka sake ce musu kuma ya ahlal kitabi lima taktum talbisuna al-haqqa bil batil, dan me yasa kuke koye ƙarya a cikin gaskiya? Ma'ana da yahudancinku da nasarancinku ku zo ku koye cewa barna ce, kuna nuna musulmi cewa ku kunne akan daidai, ai da mu da ku duka ɗaya ne, ai ba mai kyamar wani. To duk sanda kaga kafiri yana son ka har yana kama ziyara har ka addinin ka, to billahi la ilaha illa ka lalace. Da kaga kafiri ya yarda da kai akan abin da kake yi a musulunci daidai ne, ai da mu da ku zaune muke babu tsokanar juna ba wai, to billahi lazi addinin ka ba daidai ba ne. Saboda ƙarya da gaskiya ba su taɓa haɗuwa ba. La yastawi al-khabisu wat-tayyib walau a'jabaka kasratu al-khabith. Da ƙarya da gaskiya Allah ba su haɗuwa, da musulunci da kafirci ba su haɗuwa, ko da ku sun burge ka. To in kaga kafiri ya zo yana kama ziyara a matsayin addinin ku da nashi duka ɗaya ne, to billahi lazi la ilaha ba original musulunci kake ba, fake musulunci kake ba. Amma idan kana addinin gaskiya, wallahi tallahi ba zai da kai. Domin duk abin da zaka faɗi counterpart nasa ne, ya saba mana shi. Duk abin da za ka kawo gaskiya kai za ka kawo shi, kuma duk abin da zai kawo ƙarya zai kawo. To da haka yana buƙatar za a ɓoye ƙaryar tasa da gaskiyar taka, sai a ce a dukan mu ɗaya ne. To ran da aka ce a yi shiru, kada kowa ya kira kowa zuwa ga addinin kowa, da kai da shi wa ya asara? Da kai musulmi da kafirin da aka yi ittifaƙin cewa kowa ya daina kiran kowa zuwa ga addininsa, a yi shiru a kama baki, kai da shi waye ya asara? Kai asara musulmi. Musulmi ne asara, saboda kai aikinka shine bashiru wala tunfiru, yassiru wala tu'assiru. Sannan ka duba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana. Kai zaka kira su, amma ran da aka ce kai musulmi kai shiru kar kai da'awa, shi ma ya shiru kar kai da'awa, a to kai ba kai aka cuta ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa kowane annabi zai zo da jama'arsa. Ni zan zo da tare jama'a, amma kafin zo Annabi Musa zai zo da sawadun azim, zai zo da mutane da yawa, saboda ahli kitabi sun imani.
Sun yarda da gaskiya. Sai ka ga kawunan mutane baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadhihi ummati, wannan al'umma ta ce. Allah ta'ala ce wannan ba al'ummar ka bace, innahu ummatu Musa, al'ummar Annabi Musa ce. Yace can ina gani sai in gano jammun ghafirun, ma'ana wasu dandazan al'umma suna zuwa, sai a ce mu wannan ita ce al'ummar ka. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai zo ga al'ummarsa ta fi kowace al'umma yawa. Amma fa a duk da yawan namu, a duk cikin yawan namu, ya jujo Majuju sun zo, za ta cikin duk mutum 1000 kuna 999, mutum ɗaya ne mutumin kirki, shine musulmi. 999 duk mutanen banza ne, wuta za su. Shi yasa kar ka yadda wallahi alƙiyama ta shi kana duniya. Da kai kuskure an tashi alƙiyama da kai, to wallahi ka shiga uku. Wallahi kai sauri ka tafi. Allah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taqumu sa'atu illa ala ashrarin nas, akan mutanen banza ɗan iska akan su alƙiyama za ta tashi. Kai ba ka ganin da al'amuran suke ta lalacewa ne? Ku duba ga yadda kwanakin suke tafiya, ba ma albarka da yawa cikin su. Yaushe ma muka fara azumi fi sabilillahi wa rasul, wai yau 27. Abu kamar kyafta idan da bismillah. To da manzo Allah sallallahu alaihi ya ga maka ƙarshen duniya shekara za ta koma kamar wata, wata ya koma kamar sati, sati ya koma kamar kwana, kwana ya koma kamar awa. Yaushe kai sahur? Yanzu ba magana ake bai nan da in mintuna mun buɗe baki zaka. Ba ku ganin akwai tashi hankali a cikin lamarin nan? To yanzu alƙiyama tana zuwa ƙarshe, za ga mutane kuma sun koma ne hidima kawai suke ma dukiya, kuɗi kawai ake bautawa. Yanzu me ake yi? Dan Allah ka kwatanta gani, ƙoƙarinka wajen neman kuɗi da ƙoƙarinka wajen neman lahira wanne da yawa? Yan taba ka ce halal kake nema, ka tafi tun safe ka je ka buɗe a shago, an zo an karɓi magani, kai Dakta ne, tun safe har yamma kana ta ba da magani. To kai ma ka je kasuwa tun safe har yamma, ce bani yake zuwa da wajenka. Kwatanta wannan awannin da kai amfani da su wajen neman halal ɗinka, ka kwatanta kuma da lokacin da ka ba malahirarka. Je ka zo tafsiri awa ɗaya, sallolinka gaba ɗaya minti da kake wasu. To sauran awanni ko me kake yi? Hada-hada ya karɓi ne miƙa ta, kuma duk ka gama wahalar, ka auro mace fara kyakkyawa, ka yi gida zallele wanda ya fi kowane kyau, mutuwa za ka yi. Wannan matar wani ne zai zo ta yi wub da shi, ba shi kenan ba. Kai kana can kuma kana amsa tambayoyi, kwabo da naira sai ka amsa su. To kar ka ɓata maka lokaci wajen wai tara duniya, amma ka kasa gina lahira. Yadda muke shan wahala yanzu wajen ganin mun inganta rayuwarmu, mun yi gida, mun sa kare, mun sa waya, mun sa me yake da suna wayoyin na lantarki da waye, an sa CCTV kyamara, an sa sola, an yi waye, an dan Allah haka muke wahala wajen gina kabarin. Shi ba kabarin furi ne, ba wanda zai ce sai ka kan kuɗi inda arewa ka mutu. A kudu ne sai ka biya inda za a birne ka. E ƙwarai da gaske, e ƙwarai da gaske. Musamman ka je nan kudu wajen yan uwanmu nan Ghana, ga makabartar musulmi, ga makabartar kiristoci. Kana zuwa Togo da Kwatano kuma duka makabartar ɗaya ce, nan kabarin arni, nan kabarin musulmi, nan kabarin arni, nan arni, nan musulmi, musulmi, arni, arni, haka za ku cakudu da su. Shi arni a sami cross, kai kuma musulmi a samu allo. Ba shi kenan. Ana cin uban arni a ƙasa ka kana jin ihun sa wallahi tallahi. Mala'ika na danna mai guduma kana jina wu wu wu. Sai yan uwan musulmi sun tayi tsaye an gyara wannan matsala. To duniya ba ta tabbas. To Allah sai ya zarge su da cewa dan me kuke ɓoye ƙarya a cikin gaskiya? Ku ce ayi taron addinai. Me addinai? Me addinai? Akwai wani abu sunansa addinai ne a wajen Allah? Allah ba shi da abu sunansa addini. Addini a wajen Allah, inna dina inda Allah islam. Amma da kaji ana magana addinai to munafurci sai. Wannan ko ba fa yanzu ba ne aka fara magana wa interface nan, kawai saboda dai kura ta tashi ne a cikin azumin nan kowa daga hankalinsa. Amma abin ya fi shekara 40 ana fama da shi. Bakar Abu Zaid da littafi akan wannan qadiyar da ya rubuta, Ibtal Wahdat al-Adyan. Suna nan suna ta ƙoƙarin caccanza abubuwa mai suna, ko ka jana cewa qudisiyatun nas ko tasihul mafahim ko na abu na tarkace irin wannan, kai ka rage zafin kai, mu ma mu rage, duk mu haɗa tsakiya. Wasu hotel hotel a Dubai ma da wasu ƙasashen in kaje za ka an fara yin addinin Ibrahimiyya, Da Attaura da Injila da me yake da su, da Bible da Qur'ani da Attaura, da a haɗe su a cikin littafi ɗaya. A duk in ka zo 3 in 1 sai a ba musulmi, a ba arni, a ba wai kowa zai girmama nashi. To wa ya gaya maka ana da buƙatar sai ka je ka ajiye Qur'ani a cikin hotel? Wasu saboda tsabar shegantaka, wasu gwada maka su ɗan ba ruwana ne, akwai Qur'ani akwai Bible duka a hotel, in ka je duk wanda kake so karanta. To wannan ba daidai ba ne, laifi ne, saboda duk wanda ya zo nashi zai mutunta. In kafir ya zo ɗaukar Bible zai ɗora kan Qur'ani, laifin waye? Kai mai hotel ɗin da kake ganin cewa kai na kowa ne. Sannan an sa Bible da Qur'ani gaba ɗaya cikin abu ɗaya, wanne ne a sama? Dan me ma za ka haɗa ɓarna da gaskiya? Duk wannan abu ba burge muke ba, kuma maraba muke da shi ba. Cutar mu ne wannan abun, a lalata mu na addini. Magana wani interface da ake ta yi, ai duk wannan wani shagantaka ce matuƙa ne mai zaman kanta. Amma a zo ana magana duk mu taimaki juna da sunan addinai. In ana Kirsimati duk an ba mu hutu, muna jin daɗi an ba mu hutu. In ana sallah an ba mu hutu, duk muna jin daɗi an ba mu hutu. To me amfanin jin daɗi an ba hutun Kirsimati? Mu especially in kana garin Abuja, wallahi tallahi sai ka ce ba ta kake. Da musulmi da kirista kowa ya narki saboda kuɗi ake nema tare. Makwabcinka kirista, kuna apartment, kai sama arni, ƙasa musulmi. Da haka in an shigo a yi birthday, in an shigo a yi Kirsimati tare, in an shigo a yi New Year tare, in an shigo a yi Easter, Good Friday, Easter Monday tare. Ya kamata musulmi ka kimanta kanka. In ba haka ba zai kimanta addinin naka. Neman kuɗi ba hauka ba ne, neman kuɗi yana da iyaka, amma addini shine rayuwarka gaba ɗaya. In ya zagaya maka cewa ka san ni musulmi ne, eh, me musulunci mu ba mai shi kenan. Akwai wata manajan banki da wani manaja muna hulɗa da su. Christmas sun zo suka ce mun Christmas basket, Christmas wane ne, ne banza da su. Suna muna wani processing na wani aiki, ɗalibs ne. Ke tofa Alhaji, my Christmas kan fa, my akuya is with you. Nake kai akuya a kashe ta a Christmas ne, ai ba na yi. A Alhaji, na just only 30,000, even in your farm, a gidan gona kamar haka. Nace to kai dan gidanku zan ta ce da ita saboda ke Kirsimeti in ɗauko ma daga gidan gona. Kai naka daban, ni na daban. Wata lalacewar kuma sai ka sun ce to wai saboda sun san musulmi na kyamarsu, da aka yanta sai a kawo mai unguwa ko kuma a kawo mai liman ya yanka masu, wai saboda in suka ba da nama a ci. To waye cika ci nama? Waye cika ci? Baya halatta ka ci naman da aka yanka shi ba dan Allah ba. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi.
مما لم يذكر.
In aka zo yankawa, in aka ce bismillah shi kenan zai nuna cewa ya halatta a ci. Dan me aka yanka shi? Dan sallah aka yanka shi ko dan Kirsimeti? To haramun ne Kirsimeti. Wa ma alaiha, duk abin da ke da alaka da ita duk haramun ne. Ni a fatawa ta hatta da lemu da ake cewa ba wai dan Kirsimeti aka yi shi ba, a an kawo shi ne kawai an sawo shi da cincin da aka yi, duk haramun ne wallahi su. Ni ba na goyon baya a cikin banda lemu, banda alawa, nama kawai za malaman duk ku haɗa su. Me yasa ba zai kawo maka ba can baya? Amma idan ba Kirsimeti ake ba, duk abin da ya kawo ka ci, Allah bai hana ka ci ba. In ba yanka yayi saboda yankan mushi ba ne, sai a ce wai na yankan malam, na yankan malam. Which kind of na yankan malam? What is the purpose of the Christmas? Haramun. Kar mu ci yaudar kanmu jama'a. Kuma kai mayin ina ne? Dole sai ka ci naman ne. Ka ji an ce malam wallahi ya sha mai naman nan, wallahi ka gan shi ya su ha? Kai duk Allah bai ba kuɗi za ka je ka ci nama ba. Saboda tsabar jaraba da maita. To Allah shirye mu gaba ɗaya. Wa taktumuna al-haqqa, ku ɓoye gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda rinjayen malaman tafsiri ya tafi akan haka. Wa antum ta'lamuna, a nan sai Allah ta'ala ce wa antum ta'lamuna, a can sai ya ce wa antum tashhaduna, nan kuma ce wa antum ta'lamuna. Saboda shaida da al'ilm ba ɗaya ba ne. Shaida kana iya yaudarar mutane a kanta, amma al'ilm yaƙinin gaskiya ne, cewa kana da ilimin wannan abin shine daidai, amma kuma ka ƙi, dole a zarge ka. Amma can shaida kaga da suka zo, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu, suka ce Ba na'lamu ba. Sai Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Kaga al-ilmu yayi amfani da shi akan sa. Sai ji kuma wallahu yashhadu innal munafiqina, sai musu irin mu'amalar su. Da haka al-ilmu daban da ash-shahadatu daban. Mun gane? Nan da Allah ta'ala mu ce musu ya ahlul kitabi lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhaduna. Kuna kafirce ma ayoyin Allah kuma kuna bayar da shaida akan haka. Nan kuma ya ahlul kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa. Kaga sun san gaskiyar, dan me za su cakuɗa ta ƙarya? Kuma ku ɓoye gaskiyar, gaskiyar tace annabtakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa antum ta'lamuna, ba wa antum tashhaduna ba. Kun fahimta?
Na'am.
Sai Allah ta'ala ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Aw qala ta'ifatun ko? Wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi. Wasu daga cikin ma'abuta littafi, ƙungiyoyin Yahudawa da Nasara, suka zo na garin Madina suka ce ma mutanen su ma'abuta littafi, aminu billazi unzila ala allazina amanu. Ku yi imani da abin da aka saukar ma waɗannan masu imanin wajhan nahari da safiya, wakfuru akhirahu la'allahum yarji'una. Yamma na yi sai kafirce ma Allah, wala Allah za su dawo daga addinin su masu bi. Ma'ana abin da suke magana kai, Yahudawa da Nasara suka suna gaya ma ƴan uwansu cewa ku ce kuma kun imani da abin da aka saukar ma waɗannan musulman da sassafe. In kuka ce kun imani, rana tana rabawa sai ku ce kai gaskiya tun da kuka shiga cikin wannan abin ba ku gano gaskiya ba, da haka yanzu kun bar wannan addinin. In kuka yi haka, hikimar shine ku sanya shakka a wajen zukatan musulmai da suka shiga addinin, suka ce to ya ake shiga ana fita, ayin gaskiya ne ba za a dinga fita ba. Kamar yadda Hirakal azimin Rum ya tambaya Abu Sufyan, ya ce a kama wanda bi kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tambaya. Da aka kama ya ce to suwa suka shiga addininsa? Ya ce talakawa su suka fiya, in an shiga ana fita ce ba a fita. Ya taba da awon mulki ce bai taba yi ba. Babansa mai mulki ne a cikin kici, babansa ba mai mulki ba ne. Da ƙarshe ce to wannan shi ne fa addinin gaskiya, in ji Hirakal. Ya ce duk addinin da ake shiga ba a fita to shi ne da gaskiya. To da haka su ɗin Yahudawa sai suke so su kawo shakka ga mutane masu raunin imani cewa mu shiga addinin su da safe, kafin yamma sai mu ce kai gaskiya ba mu ga gaskiya cikin addini ba, da haka mun fita. To yanzu suka fara haka sai ga sun zuga wasu su ma sun fita. Kamar jam'iyya ce, kaga gaggaga mutane a cikin jam'iyya, can an kusan zaɓe sai ka ji wani cewa na yi wanka, wancan ƙaton ya ce ma na yi wanka, wannan ƙaton ya ce ma na yi wanka, Alhaji wane na yi wanka, honorable wane na yi wanka, ɗan majalisa wane na yi wanka. Ku da kuke cikin jam'iyyar za ku dinga jin daɗi? Ka ce ka ji mutanen nan yadda suke fita. Sai a dinga cewa tun da kaga wani ya fita, ai su suka ci gwamnatin, tun da ya fita to ya san faɗuwa za a yi, da ya san ba za a faɗi ba ba zai fita. To irin wannan yaudara ce da salo na a cuci wanda yake da gaskiya, sai a nuna cewa ayin da gaskiya ke kai da ba za a dinga fita ba. Mun fahimta? Da haka sai Allah ta'ala ce mana qala ta'ifatun min ahli kitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Wai wala Allah za su baro addinin su dawo zuwa ga kafirci. Allah ta'ala ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum qul innal huda hudallahi an yu'ta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum 'inda rabbikum qul innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Allah ta'ala ce ga ya musu me suke cewa a nan, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Suna gaya ma ɗan uwansu kafirai cewa kar ku yi imani sai wanda ya bi addinin ku. Kaga dai su a nan ƙoƙari suke yi musulman da su baro addinin su su shigo addinin kafirai. An bayyanta? Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kar ku bi kowa sai wanda ya bi addinin ku. Sai Allah ta'ala ce gaya musu wannan ita ce maganar su, amma qul wannan magana Allah ce, innal huda hudallahi, ka gaya musu shari'a ita ce shari'ar addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Hudallahi an yu'ta ahadun misla ma utitum aw yuhajjukum bi inda rabbikum. Shiriyar Allah ce ke ba ita ga wanda ya ga dama a cikin bayansa, ko kuma kuna zuwa kuna jayayya akan irin abin da aka ba su na gaskiya, ku ce ku yanzu ku ne akan gaskiya, wanda suke san saba muku yanzu ba su ne akan gaskiya ba. Allah ta'ala zarge su da cewa ku sani wanda suke kan gaskiya su ne wanda suke bin addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qul innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha. Allah ce ga ya musu lalle falala da alkhairi a hannun Allah yake, yana ba da ne ga wanda su. Ma'ana shari'a ta addini A wajen Allah take. Allah ta'ala yana ba da ta ga wanda ya so ne. In wanda Allah bai so ba, duk yanda kuke so gane wallahi ba zai gane. Duk yanda kuke so gane wallahi ba zai gane. Ayi ayi da mutum ga musulunci wallahi ba zai karɓa. Zan iya tunawa mun taɓa zuwa wa'azin maguzawa, wanda yana daga cikin ayyukan da za mu ci gaba insha Allah ta'ala bayan sallar nan, tunda an samu zaman lafiya yanzu. Amma wannan a Kano muka yi shi a can Sumaila, aka wuni da wani ke ba maguje ya musulunta ya musulunta, sai gaya mai musulunci ake, yana gona yana ta nomansa, ana wa yake ba mu ruwa? Haka Allah ne ba mu ruwan da ka zo kake noma a abincin da kake ci duk Allah ne yake ba da shi. Yunzilul ghaisa wa ya'lamu ma fil arham, duk Allah ne yake yana nasa ai shi ake roƙo, mu an ba mu ruwa shi muke roƙo. Ayi ayi ya faɗi kalmar shahada yake faɗi. Musulunci nan ba wahala, cewa za ka yi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka shiga musulunci. Yace tukunna dai in ya so za mu yi, in ya so din za mu yi. Ka ce kalma ɗaya baba ka faɗa a huta a wuce wajen. Kai da yaro mu je zuwa lokaci ne in mai abin ya so ai za a yi. Can ana cikin wani labari sai aka ce yanzu ka gaba, ya ce tukunna dai yanzu a ce wai nama sai a ce kar a ci wanda ya mutu shi kaɗai, wannan kuma sai a ce wai an yanka sai a ci. To duk ba sun mutu ba kuma ai wannan kun ma yi hasarar jinin tukunna, ka san jinin shi ma fa amfani gare shi kaza ka sai ka to ai kai baba abin da yasa aka ce a yanka wannan a ci saboda a zubar da jinin, kaga waccan ba ta da lafiya sai ta mutu, shi jinin yana jikinta, cutar na jiki, shi yasa aka ce karkaci. Ya ce la ilaha illallah, wai ni za a mawayo. Sai ka ce to ai ka musulunta alhamdulillah, ai ka ba ya ce a tub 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 ban faɗa ba. Ya ce wallahi ban faɗa ba, wallahi ban faɗa ba, tub tub ban faɗa ba. Ce ai ka faɗa la ilaha illallah, ce to ai ban faɗa a niyya ba, a baki ne. To ka duba fa ni iko Allah, ashe zai iya faɗin kalmar, amma an yi faɗi ya ki faɗi, kuma gashi zo faɗi ta aka ce yanzu ya ke nace a bai musulunta, ai babu kasi ya faɗi ta. A cikin da faɗin Allah ta'ala sai musulunta. To kaga shari'a ta Allah ce, sai wanda Allah ya ga dama yake shiryarwa. Wallahu wasi'un alim, la Allah mai yalwar ilimi ne. Ilimin Allah ta'ala babu wanda yake kamo shi. Allah ta'ala da ilimin da babu wanda yake da iyakarsa. Sai Allah ta'ala ce yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadl azim. Allah na keɓance wanda ya so da falalarsa. Allah kuma abuci falala ne mai girma. Menene Allah ta'ala ke keɓancewa da rahamarsa? Shine annabtaka da kuma shiriya. Allah duk wanda ya sanya annabi to ya keɓance shi ne zama annabi. Duk wanda ga Allah ya shi musulmi to ya keɓance shi ne zama musulmi, shiriya sa ce tabbatar masa. Da haka ba ƙoƙarin ka ba ne. Shi yasa an kuma ta mun karanta a baya cewa in ka kanka musulmi ka dinga addu'a, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. In ka kanka musulmi ka ci gaba da addu'a, Allah sa ka mutu kana musulmi. Ka ci gaba da addu'a, Allah sa in mutu ina musulmi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul wa tub alaina innaka antat tawwab. Kai ta addu'a, ya muqallibul qulubi thabbit qulubana ala dinika. Karka dai ka yadda ka mutu ba tare da kana musulmi ba. Da ka yaftasu bi rahmatihi man yasha. Allah ta'ala na kebance wanda yaso daga cikin bayansa da rahamarsa. Wallahu wasi'un alim wallahu dhul fadli azim. Allah ta'ala shine ma'abuci falala wanda ke mai girma. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu falalarsa mai girma. Muna sake tunatar junan mu waqful walidain a na waƙafi da za mu dinga iyayen mu duk wata ɗaya insha Allah ta'ala na naira dubu dubu da za mu dinga sanyawa a cikin asusun wannan waƙafi da muka buɗe na Imam Ahmad bin Hanbal General Enterprises a Jaiz Bank 0010966800. Zan sake neman cewa kamar kullum 0010966800. Sai kuma a lambar waya da za a yi enrolling a cikin wannan group ɗin, wanda duk abin da muke yi kowa zai ci gaba da ganin abin da ake da kuɗinsa. Kuma duk wata za a ɗauko statement of account a turo a cikin account a wannan group ɗin, kowa ga nawa ake da shi ne aka yi, don ya zama da transparency a cikin abin da za mu ci gaba da yi. Lambar waya ita ce 091 6222 guda uku sai 70 sai kuma 26, 091 6222 7026. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi. Kamar ne da na faɗa dai, wallahi mata dai sun fi imani a harkar nan.
Amma dai da asuba an ce maza wajen guda biyar suka tura, sannan mace ta turo yau. To watakila imanin mazan ya fara hawa.
Albashi an kai cikin dare.
An yi albashi ko?
Cikin dare.
Allah mala da kyau. Gwamnati ta saki kayakin. Ka gane da alama ne na fi da cewa ma wannan shine lailatul qadarin da aka wuce. Tun da yau ba a yi zafin rana ba, kuma tun safe zaka ji sanyi sanyi a jikin. Ni dai na fi gamsuwa dai da Allah samun dace.
Amin.
To malam, mu je zuwa.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك، ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله لا يحب المتقين.
Eh?
فإن الله
Ko ba ka da kuɗi ne? To.
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Ka samu dakta ya ƙara ma mata guda.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
In ka ga mutum yana rikicewa matarsa ɗaya. To ka tsaya nan? To tsaya nan. Wallahi ina baka shara ka samu dakta ya baka mata guda, wallahi zaka natsu sosai. Mu ma Allah sa mu yi kuɗin. Allah ta'ala ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanuhu bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanuhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamuna. Allah ta'ala ya magana kuma akan dukiya da yanda ake son a tafiyar da ita. Allah ta'ala sai ya ce akwai daga cikin Ahlul kitabi man in ta'amanu bi qintarin yu'addihi ilayka. Akwai wanda in ka bashi maɗuɗiyar dukiya, ka bashi kuɗi mai yawa, ko biliyan ɗaya ka bashi, yu'addihi ilayka, wallahi ba zai ci amana ka, zai tsare ma dukiyarka, ba zai ci ba. Amma kuma wa minhum man in ta'amanu bi dinarin, akwai wanda ka ɗauki dinari ɗaya ka bashi, la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima, sai ka ci uwar wahala sannan zai baka. Wasu daga cikin su za su iya kiyaye maka amana ta ajiyar kuɗi in ka ba su, ko ka ba su bashi, za su kiyaye amana su dawo maka da shi. Akwai wanda kuma in ka bashi naira 100, to wala sai ka tsaya kamar kana yi, sai ka yi tsaye da ka sanin zai biya kuɗinka. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗi su dukansu a babin al'ajabi, ya ce wa minhum wa min ahli kitab man in ta'amanhu bi qintari yu'addi ilayka. Akwai daga cikin su mamakin da Allah ta'ala ke yi, ce akwai daga cikin su wanda in ka bashi kuɗi mai yawa, wala zai iya riƙe amana, ba zai ci kuɗin ba, zai dawo da kuɗinka. In ka bashi bashi zai dawo da su. Sai ce kuma wa minhum, akwai kuma daga cikin su fa man in ta'amanu bi dinari, in ka bashi dan 100 haka, wallahi la yu'addi ilayka, ba zai biya ba illa ma dumta alayhi sai kai kamar kana yi wallahi, sai ka tsaya tsayin da ka san wallahi za ka yi kwato kuɗinka. Saboda me? Saboda sun kiri wata ƙarya suka ce wai zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun. Suka ce Allah ya halatta mana wajen cin dukiyar ummiyai, ma'ana mutane da suke ba su ba. To dan ka ci kuɗin wanda yake musulmi ba komai a kanka. Allah sai kama su da abu biyu a nan. Na farko kiran ƙarya su jingina ma Allah, sannan kuma na biyu da halatta cin haram da suka yi, cewa a ci kawai babu kuma. Laisa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala allahi al-kadhiba wa hum ya'lamuna. Allah ta'ala ji suna kiran ƙarya sun jingina ma Allah cewa Allah ba zai kama mu da cin dukiyar waɗannan mutanen ba, saboda ba su ba ahli kitabi ba ne, su kawai Wasu gaba garin mutane ne dan mun ci kuɗin su babu komai. Allah ta'ala ce a'a, wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suna kirkirar wannan ƙarya kuma alhali suna sani, sun san ƙarya suke yi. Kaga sun ci kuɗin mutane, Allah zai kama su. Sun ƙi ma Allah ƙarya, Allah zai kama su. To akwai daga cikin su wanda yana da gaskiyar mu'amala, ba zai cuce ka ba. Kamar yadda zuwa hadisi Imam Bukhari mu'allaqan ya kawo shi a wajen biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wani Ahlul kitabi cewa wani ya zo ba zai karɓi kuɗi a wajensa, mutane sai gabace mu, sai ya ce ba ni aran dinari 1000. Da ya bashi sai ya ce waye shaida ka? Sai ya ce ba kowa sai Allah. Sai ya ce wa zai tsaya maka? Ya ce ba ni tsaya mun sai Allah, in ka yarda da wannan ka bani. Sai ya ce to ya Allah, na bashi saboda ya ce kai mai shaidan kansa, Allah na bashi kuma saboda ya ce kai ka tsaya masa. Lokacin da aka yi alkawari za a biya wannan kuɗin, sai zama mutumin nan ya zo bakin gaba don ya samu jirgin ruwa da zai tafi, bai samu jirgi ba lokacin jirgi ya tafi ya bar shi. Sai ce to ya Allah, an bani saboda kai, an bani saboda ka tsaya mai. Allah ga mutumin ne kuma yau muke alƙawari shi, kuma ga shi bayan da zan inje wajensa. Sai ya ɗauko kara ya tsaga shi gida biyu, sai ya rubuta takarda, ya sa kuɗin a ciki, sai ya sanya su a ciki, ya ɗaure ya ɗaure, sai ya saki wannan karan a cikin can a cikin ruwa, ya ce ya Allah ka zama gatan wannan bawan mai kuɗin nan saboda kai ne ka tsaya mu. Allah ka zama gatan wannan bawan saboda kai ne wakili na akan bashin da aka bani ya Allah. Lokacin da wannan mutumin da aka yi alƙawarin cewa za a kame kuɗi ya zo tsayawa bakin gaba domin ya jira zuwan wannan mutumin jirgin ruwa ya zo a bashi kuɗinsa, sai zo tarar da babu abin da aka kawo masa. Yana tsaye ba wani abin da aka kawo shi. Yana nan sai ya ce to tunda ba a kawo ba, amma ga kara bari in yi nonon karan gaba ɗaya in kai wa matata ta dafa abinci da su. Yana ɗaukar wannan karan ya tafi gidansa, matar ta zo za ta fara yin aiki, ana kakkaryawa saboda su saka cikin wuta, sai ga takarda ta faɗo da kuɗi a kulle a jikinsu. Yana ɗauka ya karanta ya ce lalle Allah mai tsayawa ne ga wanda ya tsaye ne mai tsaya masa, lalle Allah mai ba da shaida ne ga wanda ya ne mai ba da shaida. Lokacin da wannan bai gudu ya samu jirgin ruwa, sai ya hau jirgin ruwa ya sake zuwa da wannan kuɗin, ya je ne mutumin nan sai ya kamai, ya ce ba ka aiko da sako bai ce a ni ban ba mu kowa sako ya kawo maka ba, amma ga kuɗi na kawo maka yanzu. Sai ce ba kai rubuto takarda ba da ka nemi Allah ya tsaya maka ya tsaya maka, kuma ka nemi Allah ya zama shaida ka ya zama shaida ka, takarda ka ta iso gidana, ga shi gashi labarin da abin da ya faru. Ya ce lalle hakika Allah ya tsaya mu mai gaskiya, lalle hakika Allah kuma wakili mai gaskiya ne. To in dai arne zai riƙe Allah, Allah ta'ala ya tabbatar da gaskiyarsa a wannan abu, min babu aula mu musulmi mu dinga nuna musu gaskiyar mu, mu nuna musu amanar mu, sai Allah ta'ala ya nuna musu cewa mu ne akan kirki. Amma kai huda da arni ka ce arnan banza, ka ci kuɗin sa, wallahi tallahi Allah sai ya saka masa. Za a je lokacin da wallahi wahala zaka sha. Allah kar ka daka cuci kafiri, domin kai alkhairin ka za a ɗiba a bashi
Kuma bai amfane shi.
wallahi. Kuma shi ba abin da zai yi wannan alkhairin, abin da za a shi ne kawai zunubansa za a rage mai, shi ne sai a danna maka. To kar ka cuci kowa, ka yi ƙoƙari ka rabu da kowa lafiya, ka yi ƙoƙari ka rabu da kowa lafiya duniya ne, shi kenan sai ka haɗa Ubangiji ta'ala a cikin rahamarsa. Allah ta'ala ka babu ikon haɗuwa da kai a cikin salama.
Amin.
To sai Allah ta'ala ce mana me?
Bala man.
Bala man Aufa bi ahlihi wattaqa fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah ta'ala ce ku sani duk wanda ya cika alƙawarin Allah ta'ala wanda ya tsakaninsa da shi da mutane na kuɗi ko na wani abu, to wanda ya cika shi ko ya cika alƙawarin da ke tsakanin shi da Allah na cewa zai bi Allah ta'ala akan gaskiya, wattaqa kuma ya ji tsoron Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqina. Lalle hakika Allah ta'ala yana son masu gaskiya da kuma taqwa, duk Allah ta'ala yana son su. Kaga a can Allah ta'ala ce wasu ba sai an tsaya ba za su biya, wasu kuma ba za su biya. Kaga ba su cika alƙawari ba kenan, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai an je kotu. To a nan malaman fiqh na cewa dalilin wannan ayar tana nuna akwai halaccin kullum mutum a prison idan bai biya kuɗin ka ba. Shine illa ma dumta alaihi qa'ima, sai an tsaye kamar bala'i, sai an kulle shi sannan zai biya ka. Jama'a mu dinga sauke bashi, bashi bala'i, ka dinga ragewa, kar ka zo ka mutu Iyalanka su yi watan da kuɗi kuma kana can kana shan azaba. Dalilin bashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutane sallah. Kai ƙoƙari a koda yaushe ka dinga rage bashi. Ba wayo ba ne ka riƙe mutane kuɗin su, dan zaka zo lokacin da zaka nemi a sauke bashi kuma ba wanda zai sauke ma wannan bashi, kuma wahala zaka sha. Allah ta'ala shiri da mu.
Amin.
Ka kan ta gaba.
إن الذين
Innal ladzina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Allah ta'ala ce lalle wanda suke sai da ayoyin Allah, yashtaruna bi ahdi Allahi, suke sai da ayoyin Allah, wa aymanihim, da kuma rantsuwarsu, thamanan qalila, da wata ɗan kuɗi ɗan kaɗan, ula'ika la khalaqa lahum. Allah ta'ala ce wannan ba su da rabo a lahira, kuma Allah ba zai musu magana, Allah ba zai yi duba zuwa gare su duban rahama ba yawmal qiyamati, a gobe alqiyama, wala yuzakkihim, Allah ta'ala kuma ba zai tsalkake su ba, walahum azabun alim, kuma sai azaba mai raɗaɗi a gobe alqiyama. Abin nufi a nan shine mutum ya zo yana rantsuwar ƙarya dan ya ci kuɗin mutane. Wallahi tallahi kaza ne, wallahi billahi lazina na rantse na sha ma arabi kwaran kwasa dubu, duk wa ya saka wannan? Ya daga cikin rashin albarkar mutum yawan rantsuwa a wajen kasuwanci da wajen ma'amala. Rashin albarka ne, ba daidai ba ne yawan rantsuwa. Da haka Abdullahi bin Mas'ud yana cewa wannan ayar wallahi akan mu ta sauka, domin ya taɓa yin hulɗa da wani bayahudi akan rijiya. Ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ƙara, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyina, ka da hujja ko ka rantse? Ce ya rasu ban da hujja. Sai aka ce to kai bai hudi za ka rantse? Sai ce ƙwarai kuwa. Ya ce wallahi malam ya rasu lahi rantsewa ba zai yi, kuma wallahi ya rantse tafiya zai da kuɗi na. Sai manzo Allah sai ce tunda ba ka rantse ba dole shi ya rantse, kai ba ka hujja ba, shi ya rantse shi kenan. Albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Kai da kake da'awar kai kake da haƙi kawo hujja, baka da hujja, shi kawai za a faɗa zai rantse. To ka san wasu aikinsu ba shine rantsuwa a kotu, suna nan zaman su kenan su rantse a biya su. Na rantse, na rantse wannan filin na Alhaji wane ne, billahi ne in ba haka ba Allah sai kuma da bala'i da musiba da duk. Ina rantsewa saboda me? Samanan qalila, dan abin da za a bashi. Ko malami ya zo yana ta kwana da ayoyin Allah, ga gaskiya ba za ka faɗi ta saboda za a ɗan baka wani abu, ko za a baka mukami, ko za a ɗan baka kujerar umar, ko za a baka ɗan kujerar hajji, ko za a ɗan saka wani mukami ne na gwamnati, ka zo ka yi ta wani lafuwar da waran ka karkatar da ayar Allah. Ya daga cikin fasar da malamai suka yi, innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila, so su dinga rantsuwa suna sai da ayoyin Allah kan kuskure. To waɗanda suke wannan abin Allah ta'ala ya ce la khalaqa lahum fil akhirah, ba su da rabo a lahira. Ɗaya kenan. Wala yukallimuhum Allah, in an ji alƙiyama wallahi Allah ba zai musu magana ba. Wala yanzuru ilaihim, Allah ba zai kalle su ba kallon rahamarsa.
يوم القيامة.
Yawmal qiyamati, a gobe alqiyama. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba. Sannan walahum azabun alim. Ya ishi ma a ce maka walahum azabun alim ba sai an lissafi wancan bala'in ba. Kuma ya ishi a ƙyale ka ba sai an ce walahum azabun alim ba ka gane suna cikin musiba. Haka musiba ce cin amanar al'umma, a baka kana da ilimi ka dinga kwana da iliminka wajen cutar da addini, wannan ba daidai ba ne. Ka yi haƙuri da talaucinka, ba mai iya azurta ka in ba Allah ba, mai iya talauta ka in ba Allah. Idan mutane sun yi ba daidai ba, ka je ka musu nasiha, ka je ka yi musu nasiha. Kar ka zo kuma ka dinga faɗa da mutane akan mumbarinka saboda ka saba da duk wani ba daidai ba ne. Kar ka dinga zage-zage, kana cin mutunci, kana yarfe, duk kar ka yi wannan abu. In aka gane baka da gaskiya to mutunci ka zubewa zai. In an gane kuma kai aka ci amana sai a gane baka da haƙuri, to ka yi haƙuri. In dai ba ana cutar da addini ba ne sosai, to wannan dole ka zo ka buɗe wuta ka yi bala'inka da masifarka, Allah ya san ka sauke haƙƙinka. Amma ba addini yake cutarwa ba, kai shiru ka ƙyale mutane, surutun mujuji ba zai sa su gyara ba. Allah ta'ala shirya da mu gaba ɗaya. To Allah ya tarkata wannan azabar gaba ɗaya cewa duk wanda suke rantsuwa akan ƙarya suke kwana da addinin Allah, to suna da wannan azabar a gobe kiyama. Allah ta'ala shirya da mu, Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya. Ya kamata mu tsaya nan sai mu tashi kan aya ta 78 a gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi dai Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure ko tuntuɓe harshe kuma Allah ta'ala ya yafe mana ya gafarta mana. Muna da manyan baki a wannan majalisi a yau, commissioner, honorable commissioner na science and technical Alhaji Ahmad Muhammad Maradin ya halarci wannan majalisi. Sannan limamin kasuwar sabuwar kasuwa shi ma Malam Umar Ibn Sina, Muna tare da shi a nan da kuma Malam Abdulhamid Umar, na'ibin masallacin Al-Usaimin, dukkan sun kama da ziyara a wannan masallaci. Allah Ubangiji saka musu alkhairi. Sannan wata baiwa Allah ta aiko da sadakar naira 500 da kuma littafai guda biyu, tana neman addu'a Allah ya biya mata da bukatunta na yau da kullum. Wata baiwa Allah ita ma ta aiko da naira 400 da fatan Allah shirya mata ‘ya'yanta ya kuma ba su abin yi. Allah ya amsa maki, Allah ya shirya maki su. Alhaji Wadatau Madawaki ya aiko da sadakar shadda yadi 10 da kuma atamfa ko fi sabilillah, to Allah saka da alkhairi. Wata baiwa Allah ta aiko da dabino, tana da masalar addu'a, ita ma Allah ta'ala biya mata da bukatunta na alkhairi. Wata baiwa Allah ita ma ta aiko da sadakar naira 100, tana neman addu'a. Hajiya Shabana Allah ta aiko da abinci ita ma. Haka wani bawan Allah ya aiko da sadakar kunu. Duk muna addu'a Allah ta'ala biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Sannan insha Allah ta'ala a gobe za mu rufe tafsirin wannan shekara bi idnillahi ta'ala, sai kuma wata shekara ɗin in Allah ya kai mu. Sannan 'yan agaji suna sanar da mutane cewa suna neman, akwai neman gudunmuwar yashi da su zuba a nan wajen masallaci domin gudanar da sallar Idi. Muna fata Allah ta'ala ya ba da ikon kawo, Allah ta'ala ya saka mu mutane da alkhairi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka alkhairi muke wajen kai, Allah ka ba mu. Allah, sharrin da muke tare shi, Allah ka raba mu da shi. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Ya Allah, bayinka da suke hannun kidnappers, ya Ubangiji Allah ka ɗora mu kidnappers nan bacci su samu su sulale, ya Allah, zuwa cikin yan uwansu. Allah ka ɗora musu gajiya. Allah ka ɗora musu ba'su bainahum shadid. Allah muna roƙonka ka sanya ayi gwajin harbi tsakanin kidnappers da junansu. Allah ka sanya kyama da gaba a tsakaninsu. Ya Allah ka sa in suka zo rabon kuɗi ka gwara kansu, ya Allah. Allah ka sa wannan ya kashe wannan, wance ya kashe wannan, duk su rasa kuɗin, ya Allah. Duk masu ɗaukar nauyinsu, ya Ubangiji Allah ka tona musu asiri. Allah in suka je mitin da sunansu, Allah ta'ala ka sanya masu bindiga a hannu su kashe kogogin gaba ɗaya. Allah ka sa su kashe su. Allah ka sa su kashe su mutuwar wulaƙanci da kaskanci da ko sallah ba za a yi musu ba. Allah mun kai kukanmu gare ka cewa ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, la haula lana wala quwwata illa bika. Allah inda mutane sun hana al'umma zama lafiya, Allah su ka takura musu, Allah ka matsa musu, Allah ka hargitsa lamarin su, Allah kar ka ba su zaman lafiya. Allah ba ma da wanda za mu kai kuka gare sai kai, ya Allah. Allah ka karɓa mana, kar ka mai da mu, ya Allah, hannayen mu ba ka karɓi addu'a mu ba, ya Allah. Allah matasan mu ka ba su aikin yi. Allah ka ba matasan mu aikin yi. Masu neman aure, Allah ta'ala ka aurar da su. Masu neman aure, Allah ka aurar da su. Masu neman haihuwa, Allah ka ba su. Wanda ka ba su yayin, Allah ka kimtsa musu. Wanda ka ba su yayin, Allah ka kimtsa musu. Allah duk wanda ake bin su bashi suna niyyar biya, Allah ka shiga lamarin su. Allah ka ba su ikon biya ko kuma a yafe musu. Allah ka zama gatan mu a cikin dukkan abin da muke na rayuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.